إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. ‘Yan uwa masu kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna maraba da ku a cikin shirin ku na Ku Bani Shawara. A yau ma mun sake dawo muku tare da babban bakonmu Dr. Yahya Tanko, daga malami a jami'ar BUK wadda take Najeriya. ‘Yan uwa masu kallon mu, muna ba da haƙuri akan rashin kawo muku wannan shiri kai tsaye saboda matsalar tangarɗar da muka samu na na'urar bature. Da haka muna fatan za ku gafarce mu akan wannan shiri, akan rashin kawo muku shi kai tsaye. Da haka ‘yan uwa, a yau ma za mu ci gaba da tattauna batutuwan da muka fara da su a ranar Litinin da ta gabata, saboda mu ƙarasa ko mu cimma manufan abin da muke so mu cimma a cikin wannan shiri. ‘Yan uwa, a yau ma insha Allah zan sake jaddada marhabin da babban baƙonmu Malam Dr. Yahya Tanko. Malam, barka da sake zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka ka dai.
Barka. Malam, a shirin da ya gabata mun tattauna akan mahimmancin ilimi, inda kuka ka aya da hadisai da sauransu wanda suke nuna falalan ilimi, haka kuma ya su al'umma suke kallon ilimi. So haka kuma mun kai inda muka yi bayani ko kai bayani akan ya malami ya kamata, wani siffofi ya kamata ya siffantu da su, kuma ya kamata a ce ya kasance a wannan karantarwar da yake. Amma ina son kafin mu ci gaba da wannan shiri, akwai wata wasiƙa da ta zo mana, saboda wani lokaci jinkirin irin wannan bayani yakan ka matsala haka, saboda yana buƙatar a gaggauta shi, ba a san abin da zai faru ba idan ba a yi wannan bayani ba.
Gaskiya ne.
Wani mai kallon mu ne ya aiko da wasiƙa yake cewa ku bani shawara. Abin da yake cewa shine yana kallon Africa TV kuma ya yi murna da irin shirye-shiryen da ake gabatarwa a cikin wannan TV. To da haka ya nuna buƙatuwarsa zuwa ga wannan shawara cewa yana wa'ansu abubuwa da ba su dace ba. To don haka kuma ya yi ta ƙoƙarin cewa ya ga cewa wa'annan abubuwan da yake ya daina su, amma abun ya ci tura. To wace shawara za a ba shi, malam?
To, da farko dai muna godiya dangane da kallonmu da sauraronmu da malam yake.
Na'am.
To sannan shawarar da zan baka dangane da halin da kake ciki abu uku ne. Na farko, kana da buƙatar kai nazarin abokanka.
Na'am.
Su wane ne abokanka? Sau da yawa abokai suna tasiri ga mutum. Idan abokan mutum na gari ne, to yana tasirantuwa da su ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a.
Na'am.
Idan ko suka zama ba na gari ba, shi ma ina su ma ina tasirantuwa da su.
Suna tasiri a kan shi.
Saboda hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya siffanta mana wato aboki na gari da mai sai da turare.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace kaga mai sai da turare, ko ka saya ka sha ƙanshi, ko isan maka ka sha ƙanshi.
Na'am.
Haka kuma ko bai san maka bai sayan maka ba, to ina kusa da kai za ka ringa shan ƙanshi.
Idan ka zauna kusa za ka ji ƙanshi. Na'am.
To kaga ta kowane fanni aboki na gari wato abu ne na mai amfana mutum.
Na'am.
Sai kuma ya siffanta mana mummunan aboki da cewa kamar mai ziga-zigi ne na maƙeri, wuta na fita ina hura wuta na fita.
Inda ake maƙeri yana tartsatsi.
Yace in kana zaune tare da shi, tartsatsi na wutan nan zai riga samun ka. Ko kuma in ba tartsatsin bai same ka ba, to hucin zafin ta zai dinga samun ka. To kaga wannan kyakkyawan misali ne manzo Allah ya shirya da Musa. Saboda haka ya duba abokansa.
Ƙwarai kuwa sosai.
Kuma Allah yana gaya mana wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun nar.
Subhanallah.
Kada ku karkata ga lalatattu su zama su ne abokanku, sai wuta ta shafe ku. To wannan kenan. Shawara ta biyu da nake ba wannan ɗan uwa shine mana Wato in yana wasu kalle-kalle na fina-finai ne ko a talabijin ne ko kuma karance-karance ne na za su tada hankali, musamman in zama matashi ne.
Na'am.
To ina san ci wannan karance-karance wanda za su motsa misali sha'awa, matashi ne mace ko namiji, yana lalata mutum. To na biyu kenan. To sannan kuma idan ga lazimtar wurare na gari, misali lazimtar masallaci, idan wata halka da akwai wata halka da ake karatun Alƙur'ani idan ga lazimta, ko wata halka da ake karatun hadisi idan ga lazimta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda yake yawan karanta Alƙur'ani ina karanta hadisi zai ringa ji duk matsalolinsa na rayuwa suna gyaruwa.
Na'am.
To wannan ita shawara da zan bashi.
To malam, mun gode sosai da wannan shawara, duk da cewa alhamdulillah yanzu an samu an magance matsalan da muke fama da ita. Muna kan live, muna kai tsaye tare da ku masu kallon mu, da haka muna ba ku haƙuri akan kuskuren da aka samu ko kuma tangarɗan da aka samu na na'urar bature wanda ta hana mu fito kai tsaye a daidai lokacin da muka sanar. Da fatan za ku gafarce mu akan wannan shiri. 'Yan uwa, muna tare da Dr. Yahya Tanko, malami a jami'ar BUK ta Najeriya. Ga wanda suka tun da yanzu muka zo, yani tun da yanzu muka zo gare ku, don haka nake sake jaddada tarhibi da malam. Malam, barka, kuma yanzu muna tare da
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To zan karanta a gurguje shawaran da wani bako, wani mai kallon mu ya turo mana saboda malam ya sake yayi shi a taƙaice. Wani mai kallon mu ne ya turo da wasiƙa cewa yana kallon mu kuma yana fa'idantuwa da irin shirye-shiryen da ake gabatarwa. Don haka shine ya aiko da neman shawara, a ba shawara yana akan cewa yana wa'ansu abubuwa da wasu dace ba. To malam, wace shawara zai bashi saboda ya ga cewa ya daina waɗannan abubuwa da yake, wanda ya yi ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, amma abun ya ci tura bai samu ya daina ba? Malam, a taƙaice.
Shawara uku ce.
Na'am.
Na farko, lalle ya samu abokan zama na gari. Abokin zama na gari ina tasiri ga mutum, ina tasirantuwa da shi. To kuma ya zama ya nisanci abokan zama munana, su ma suna tasiri ga mutum. Na biyu, muna ba shawarar ya dinga zumtar masallaci.
Na'am.
Misali halkar da ake karatun Alkur'ani ya dinga lazimta, halka da ake karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga lazimta. Domin wannan duk wanda yake lazimta irin wannan zai ringa jin duk abubuwan da suke damun su suna warwarewa.
Na'am, ƙwarai.
To sannan na uku, musamman matashi ne, ya rage kalle-kalle wato masu jan hankali, kamar a talabijin ne, kamar karance-karance ne masu tada hankali, to ya nisanci wannan.
Musamman ma yanzu zamanin na'ura mai ƙwaƙwalwa ko intanet da za ga Samari.
Kwarai da gaske, to a nisanci wannan. Kuma zan ƙara ma da cewa idan mai yawan cin daɗi ne, malamai suna ba da shawara a rage abubuwa na cin daɗi. Ko da ke wannan mutum yana kuɗi ba za ka iya hana shi ba.
Ci daɗi na.
Cin kwai da cin nama yawa, kada yawa.
Na'am.
Wannan ina ƙara sha'awa da abin nan.
To malam, mun gode sosai. Da haka 'yan uwa masu kallon mu, yanzu za mu shiga kai tsaye a cikin yani batutuwan da muke tattaunawa a kansu. Dama muna magana akan mahimmancin ilimi da kuma tasirinsa ga al'umma. Mun yi magana akan mahimmancinsa, ayoyi da hadisai malam ya bamu, kuma an yi magana akan shi malami ya kamata ya kasance a makaranta, akan shi muka tsaya. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam, wani lokaci karantarwa za ga cewa wani yana karantarwa ne akan aƙida, yani ya karantar wannan ya yarda da cewa yani aiki ne wanda ya kamata a yayi shi da gaske. Wani kuma za ga ni zan karantar ne saboda ban samu aikin da nake yi ba, idan na samu aiki zan daina wannan karantarwar da nake yi. Ya kake ganin malamai suke ɗaukan sana'ar karantarwa, zan ce?
To, wannan abu ne wanda da a shekarun baya ga yadda yake kuma ya canja. A shekarun baya muna yara, yadda malamanmu suke ɗaukan mu, suna ɗaukan mu kamar 'ya'yansu na cikinsu. Kuma suna kula da tarbiyyarmu, suna damuwa da abin da za mu yi wato mu lalace. To amma yanzu abubuwa sai suka canja. Sai ga wato ainihin malami kawai shi abin da ya ɗauka ya shiga ya koyar a bashi albashi.
Wato dan albashi kawai yake, wato baya damuwa da al'ummarsa, tarbiyyar al'ummarsa.
Subhanallah.
Ita ku tarbiyya ta al'umma tana hannun mutum biyu, malamai da shugabanni.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ko za mu haɗa da su gida ne?
Eh, to haka ne.
Tarbiyya, eh.
Wato abin da yasa na tattare ta akan wannan guda biyu, saboda za ka ga wani lokaci a gida ana ƙoƙari, amma idan makaranta a lalace take, malamai ba zama gari ba, mujtama kuma shugabanni ba su gyara shi ba, sai abin ya zama abin ya zama banza.
Biyu, eh. To ina kenan duk in dai aka zagaya aka dawo kowane yana da tasiri ga ɗayan.
Eh, to lalle yawa, to yawa, to saboda haka lalle a haɗa su ɗin guda uku.
Mm.
Eh, to wannan shine halin da ake ciki a yanzu.
Mm.
Wato za ka ga wato malami watakila shi ma kansa ba shi tarbiyyar.
Na'am.
To kako Laraba suna cewa faqidu shay la yu'tihi.
La yuti.
Eh, wanda ba shi da abu ba zai ba da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to saboda haka shi sa za ka ga a yanzu wato har ma kamar kusan kimar ilimin ko girman malaman tana fita daga zukatan mutane.
Mm.
Da ana ganin malamai da kima da darajantawa, to amma yanzu suna nema su yada kimarsu da darajarsu. Sai ka ga wato ainihin ana kallon malami kamar shine kasau, malamin makaranta shine kasau a cikin dukkanin ayyuka.
Malam, ka ce kasau, wasu takan yi ba san me ake nufi da kasau ba.
Eh, wato shi ya kasa kowa.
Eh.
Eh, wato ya kasa kowa, kimarsa bata kai ta sauran ma'aikata ba.
Mm.
A wata ran bani wani labari cewa wai wani malam makaranta ya je neman aure,
Na'am. Mm.
shikenan da aka ga uban yarinya sai shi kai sake ya nemi aiki, wato kamar ma shi ba ma aiki ba ne.
Subhanallah. Su kenan hatta ma al'umman ma suna ganin cewa karantarwa ba abu ba ne mai muhimmanci.
To kaga abin akwai kamar suna ɗauka abin. To amma a gaskiya ni na fi ɗora abin ga yadda abin ya canja.
Subhanallah. Mm.
Wataƙila kuma malamai na da
Mhm.
suna jin kansu su ne wa al'umma aiki ne, kuma suna tarbiyyar al'umma.
Na'am.
Amma yanzu sai zama da cewa kuɗi kawai ake nema da abin.
Ake
Saboda haka a wancan lokaci sai zama ana girmama su, yanzu kuma sai zama na ba a girmama su.
mm. Ba a girmama su. To malam, idan mu wannan shi yanda shi malami yake kallon karantarwa. To idan muka dawo akan su al'umma, ya suke kallon malami, ya suke kallon karantar wanda yake. Sai kaga mutum ya zo yana son ya karanta ce maka me yasa ba za ka yi fi sabilillahi ba. Wani yaron shi bai biya kuɗin makaranta ba, an ce je gida sai ya ka kuɗi, a ce me yasa ba za ku yi fi sabilillahi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan je in karantar, sai a ce duk abun da aka baka shi malami ya ne dole shi kenan.
Shikenan ko magangantarsa.
Aiwa.
To wato a gaskiya asalin wannan, ka san asalin wannan?
Na-
Asalin abin da janyi wannan shine ilimin aka zo aka kasa kashi biyu.
Mm. To.
Da can yadda tarihin ilimi yake, ilimi ana yin sa ne domin a amfana duniya da lahira.
Na'am.
To amma yanzu sai aka kasa ilimin iri biyu. Shi ilimin zamani ana ganin kamar shine ci kusa, ci kusa.
Mm.
Shi ko ilimi na addini sai ake ɗaukarsa kamar ne a sai a lahira.
Musamman ma malaman addini zan ce wani lokaci su ne ake ganin cewa ai aikin da suke yi.
Sai a lahira. Eh, su dama an fi kallon su da wato ƙasa, wato su ne ƙasa.
Eh. Mm.
Bari in gaya ma, har ma akan ce wa ilimin addini wai na zanƙi moriyarka da nisa.
Subhanallah.
Wai na zanƙi moriyarka da nisa.
Ai.
Wato shi ba a nan duniya ake amfana ba.
Mm.
To gaskiya tunani ne gurɓace.
Mm.
Tunani ne gurɓace. Kuma abin da ya janyo wannan shine lokacin da Bature ya zo ya tarar da wato al'ummar musulmi da iliminsu.
Mm.
Ilimi na Alƙur'ani, ilimi na sanin sha'anin duniya da komai da komai.
Na hadisi, na fiƙihu. Mm.
Suna komai da komai. To sai ice bari ya wata hikima.
Mm.
Sai ya zo da nasu tsarin na ilimin boko da muke cewa.
Na'am. Mm.
To masu karatu a ilimin zamani sai aka gina masu wuri mai kyau.
Mm.
Aka dinga ɗinka musu kaya masu kyau. Aka dinga ba su ɗan kuɗi suna sa aljihu, ga sabulun wanki, sai su fito tsaf tsaf tsaf.
Mm. Mm.
Wannan kuma sai aka watsi da shi.
Subhanallah.
Saboda haka wannan sai ya janyo a hankali a hankali hankalin mutane ana karkata.
Mm.
Kuma waɗanda suka bi wannan tsari na ilimin zamani suna samun aiki.
Mm.
Wanda yi wancan kuma sai zan baya samun aiki.
Bai samu aiki ba.
To kaga daga nan fa abin ya ɗauko gaskiyar lamari.
Mm.
To abin da muke kiran ga shugabanni, musamman shugabannin musulmi, su yi ƙoƙari su daidaita waɗannan ilimai guda biyu.
Mm. Mm.
A ce masu karatun addini kuma suna tafe da karatun zamanin.
Na'am.
Masu karatun zamanin suna tafe da karatun addinin.
Mm.
Eh, to insha Allah sai ga abubuwa sun daidaita.
Musamman ma ilimin zamani, yani idan mutum dole ne sai ka haɗa shi da karatun addini, tunda mutum musulmi Ba zai iya ibada ba da sauran sai ya san addininsa.
Ƙwarai, in ba ya sosai sosai.
Kuma ilmukan dukkan guda biyu, ana cewa ma ahsana addini wa duniya idan ijtama'a, kana da addinin kuma kana da ilimin zamanin ka, duk wannan za ka iya haɗa shi ka yi, saboda al'umma ba za ta iya tafiya ba ba tare da irin wannan ilmummuka ba.
Ka haɗa biyu. Ƙwarai da gaske. Ta gaskiya muna kira ga ainihin shugabanni, musamman shugabanni musulmi, lallai su yi la'akari da wannan, yadda za a ce masu karatu na addini, don kada a kallon su haka, su ma a sa musu abubuwa na zamani, a tafi da su.
Na'am.
Domin hakan zai fi sa su shiga ko'ina. To sannan masu karatu kuma wanda ba na addini ba, wato na karatun duniya, to lallai a sa musu addini.
Na'am.
Saboda in sun fito ya zama su amfani jama'a, kuma su amfani kansu, kuma lahirar su ta kyau.
Wani lokaci ma za ga idan ba tarbiyyar musuluncin nan a cikin syllabus, zai ga mutum ya zo ya zama babban mutum, amma kuma yani saboda ba tarbiyya ba zai yi abin da ya kamata yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Yanzu zan gaya maka bara wani abu mamaki da na gani. Mun yi sallar Idi. Akwai wani babban mutum wanda ya riƙe muƙami babba a gwamnatin tarayya a Najeriya. To amma ana idar da sallar Idi. Sallar Idi akwai jan carbi? Babu wata ba sallar farilla ba ce.
Ba,
Bari a ce an gama a yi subhanallah subhanallah.
sai dai mutane su zauna su saurari huɗuba da limami zai.
Yau shi kenan. Ana idawa sai sa hannu ya ɗauko carbi. Kuma ba wanda yake jan carbin sai shi.
Ko takan yana ja ne yana sauraron huɗuba malam.
To dai wannan yana nuna wato ainihin ana abubuwa ƙanana, gashi ya girma, ya yi aiki a ko ina zan babba. Amma kuma bai san abubuwa na ƙasa ƙasa ba. Saboda haka wannan yana da takaici ƙwarai da gaske.
To Allah ya kyauta malam, saboda lokacin mu, duk da akwai wani labari da nake so akan irin yadda al'umma suka ɗaukan malamai. Wani 'yar shi ta yi laifi a makaranta, aka dake ta.
To,
Yarinya ta je gida tana kuka, ai a makaranta waye da ke yanzu malami ya jawo ta ya zo da ita, shi baban nata. Waye da ke ta? Wane ne? To ni daga yau, dama yana cikin kwamitin makaranta wanda suke ɗan taimaka kowane wata da wani abu. Abun da nake bayarwa na daina, yara na ma duk zan cire su. Kaga irin abubuwan da inda suka kai a wajen taɓarɓarewa wajen kula da malamai da sauransu.
subhanallah, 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 subhanallah. To a nan mutane sun manta cewa a tarbiyya ta addini, duk da cewa ba duka shine farko ba, amma akwai duka. Duka wanda ba zai ɓata jiki ko ya fidda jini ko fata ta kumbura ba, gaskiyar lamari. Domin za mu ga ayoyin Alƙur'ani suna nuna a inda mutum zama da zai daki matarsa ba.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Har da zai daki matarsa.
Na'am.
Aya ce ƙururu wanda ba yadda za a shafe ta, kuma haka take nufi. Illa dai annabi ya yi bayani cewa ba duka ne mai kumbura jiki ko isa fata ta yi jini ba, duka ne da firgitawa.
Eh.
Sannan ga hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar idan ƴaƴanku suka kai shekara 7, Ku umarce su sallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shekara 7.
In sai kai 10 suka ƙi, ku doke su.
Ku dake su.
To amma ilimin zamani na bature sai a ce san babu duka. Misali. To ina jin wannan ne yake ɗaukar mutane a yanzu. Saboda haka jan hankalin da zan yi ni ɓangare biyu ne, ga iyayen da kuma malaman.
Na'am.
Wato ga iyayen su san cewa tsarin musulunci akwai yadda za ka yi a duka, to amma malamai kuma su ne cewa ba duka ne na ƙi ba, duka ne na tsoratarwa.
Suna ce na ladabtarwa ba na azabtarwa ba.
Yawwa, na ladabtarwa. Yau ba azabtarwa ake nufi a yi a cikinsa ba, a'a, horo ne da tsoratarwa. Wannan shine abin da ya kamata a fahimta
To malam, mun gode sosai. Yanzu muna son mu je akan shi ɗalibi. Tunda mun yi magana akan malami, shi ɗalibi ya kamata a ce ya kasance a makaranta kuma mu'amalansa da malami.
a makaranta.
'Yan uwa, kar ku manta za ku iya kiran mu a cikin wannan shiri a lambobin da za su zo muku a TV insha Allah.
To wato ɗalibi ladabansa suna da yawa, amma bari mu faɗi wasu daga ciki.
Musamman. Na'am.
Farko, ana buƙatar ɗalibi ya zama mai biyayya, mai sauraro, wato mai nutsuwa yayin da malamin sa yake koyar da shi abu. Za mu ga hadisai suna nuna mana yadda sahabbai suke zama a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akan ce ka annama ala ru'usihim at-tayr.
Tayyir, na'am.
Suna zaune a gaban manzon Allah kai ka ce wato tsuntsaye ne a kawunansu wanda sun motsa tsuntsayen za su tashi. Kaga wannan ladabi ne na koyarwa. Wani malami yake cewa sanda malamin sa yake koyar da shi baya iya ɗaga ido ya kalle shi kuru-kuru haka.
Ya zira masa ido, sai ga kamar rashin ladabi ne.
Na'am. Mm.
To wanda a gaskiya kaga yanzu ba wato ba haka ba ne.
Mm. Na'am.
To sannan shi kuma ilimi da ladabansa ana buƙatar wato ya zama sanda za ka tafi, ka tafi da niyya mai kyau sannan za ka je makaranta.
Malam, ko za ka iya ba mu su a dunƙule saboda lokacin mu?
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Wato ana so dai mutum ya zamana ya ba da kansa ga ilimi, ya zama ba lokaci ne da shi ba.
Mm.
Ya zamana cewa kana makaranta kana karatu, kana gida kana karatu, kafin ka tafi makaranta kana karatu.
Mm. Mm. Mm.
Idan da za a ce ɗalibi zai ɗan ƙoƙari ɗan karanta abin da za a koya masa, to yana zuwa an koya masa zai fi shiga.
Na'am. Kafin ya shiga aji. Na'am.
In ya dawo kuma maimaita, shi kenan ya shiga.
Mm.
Ko jarabawa za a yi ba zai faɗi ba insha Allah.
To malam, wace ba zai sha wahala ba. Wace shawara za ka ba irin ɗaliban da suka, yani ina na ga wani ina so in karanta wani fanni haka. Wani zai ga ya taso da abun yana son shi a ransa. Wani kuma a'a, zai ga abun ne a wani ɗan uwansa, sai ga abun ya burge shi ba tare da yana da yani ragaba a ciki ba ko kuma baya da ai.
Ragaba. Sha'awa.
Wace shawara za ka ba wannan malam?
To gaskiya sanda aka zo za a takhassus, domin akwai ilimi wanda yake general ne, kowa lalle kowa ya same su.
Mm. Eh, kowa zai. Na'am.
Amma sanda aka zo wato mutum zai ɗauki wani ɓangare, to gaskiya farko ana buƙatar sha'awa.
Mm. Na'am.
Ka zama kana sha'awa a wannan ɓangaren.
Mm.
Wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Ba sha'awar wani kaga yayi ba, kai ka ji kana da sha'awa din.
Eh. Mm.
To ne zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen zurfa wajen wannan ilimi naka.
Mm.
Saboda haka ina ba da shawara wato ainihin a sami ainihin sha'awa.
Mm.
Ba mamaki a ce kallon wani ya sa ka kai ma ka sha'awa, to wannan wani abu ne.
Eh. Mm.
Amma kai zama kallon wani ne kawai zai ce kai ma sai ka ce kai ma sai ka yi.
Mm.
A'a, to a sami sha'awa ga abin da kake so ka kware a kansa, to ne yana taimaka ƙwarai da gaske. Domin tunanin wannan abin da kake zai sa a duk inda kake kana tunaninsa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma zai sa ka dinga zurfafawa ka wuce abin da aka koya maka aji.
Mm. Sannan kuma ko ya zo yana yi baya jin gajiya, in bai yi shi ba zai ji daɗi ba.
Ba za ka haka yake ƙwarai ƙwarai.
Eh.
Ai Bahaushe yake cewa sa kai ya bauta ciwo.
Ƙwarai.
Wato abin da ka sa kanka sai aga kamar wahala kake yi, amma kai ba wahala kake ba.
Na'am. Eh. Ƙwarai kuwa.
Saboda ba abin a zuciyarka ba wahala a cikinsa.
Mm. Ƙwarai kuwa. To malam, kana ganin iyaye suna da tasiri wajen shi mutum ya zaɓi fannin da yake so?
Ina ba da wannan shawara.
Wani lokaci za ka ga wasu iyaye su ga abun da suke so shi, amma shi ɗalibi ga abun da yake so. Sai ga sun tilasta shi akan dole sai ya karanta abun da suke so.
A'a, abin da iyaye za su yi, suna iya ba da shawara da kwaɗaitarwa, amma kada su tilasta.
Mm. Na'am.
Kada su tilasta. Babu laifi uba ya ga yana son ɗansa ya karanta medicine, wato ainihin atub.
Mm. Mm. Na'am.
Galibi yanzu ana sha'awarsa.
Eh, ƙwarai kuwa yana sha'awa. Na'am.
To saboda haka a irin wannan tun farko ina kwaɗaita da shi, ina nuna masa.
Na'am.
In Allah ya sa sha'awar ta shiga tattare da shi, to alhamdulillah an yi nasara.
Mm. Na'am, masha Allah.
Yes.
To malam, idan muka dawo akan su al'umma, yanda suke kallon ko in ce tasirinsu umuman akan karatun yaro. Ya kamata a ce sun yi ta'amuli, sun yi mu'amala da yaro saboda su ga cewa sun haɓaka karatun da yake yi.
Wallahi mujtama ina in an duba mujtama gaba ɗaya, akwai mujtama ɗin da yake, ina nufin wato ainihin al'umma.
Mm.
Akwai al'ummar take akwai taimakawa wajen karatu.
Mm.
Akwai al'ummar take za ga ba taimakawa ko kuma lalata karatu.
Na'am.
Yanzu misali al'ummar take akwai taimakawa wajen karatu, al'ummar da take misali kamar lantarki, hasken wutar lantarki akwai ta koda yaushe, wani ka za ta taimaka.
Mm. Na'am. Mm.
Amma inda ba hasken wutar lantarki kuma a wannan zamanin, ba zamanin da ba da ake amfani da fitilar kwai.
Mm.
Mu mun yi karatu da fitilar kwai. To za ga babu ainihin taimaka. Sannan idan da wannan hasken wutar lantarki, to sai zama kuma shi akwai abubuwa masu ɗauke hankali.
Mm.
Kamar su abubuwa da ake gani a talabijin da sau yawwa.
Su TV da sauransu.
Ko kuma an buɗe wuraren wasanni, za a je a halatta a biya kuɗi kuma za a bar yaro ya shiga, to na al'umma ba ta da taimakawa.
Eh. Mm. Mm.
Ba ta da taimakawa wajen sha'anin ilimi.
Mm.
Haka nan al'umma da shugabanni za su bari yara su lalace. Su lalace. Saboda haka dole ne wasu yaran kuma su dinga haɗuwa da su, su ma suna lalacewa ɗin.
Su masu eh.
To wannan ma sai zan ba ta taimakawa wajen.
Mm. To.
Malam, idan muka dawo akan shi gida, saboda wani lokaci akan ce tarbiyya tana tasowa ne tun daga gida.
Daga gida.
Su ma iyaye suna da tasiri akan tarbiyyar yaro da kuma karatun shi. Waɗansu iyaye suna da karatu, in yaro ya ɗauko karatu daga makaranta ya zo gida, za su tilasta shi dole sai ya tsaya ya maimaita abun da aka yi masa a makaranta saboda ya ƙara ganewa. Idan bai gane ba, takan yi shi mahaifin shi ko mahaifiyar shi ta ganar da shi. Waɗansu ko za ka samu wasu iyayen ba su kula da irin wannan, yaro an yi mai karatu ya je makaranta bai duba ba, a tambaye shi bai iya ba da sauransu. Ya kake ganin tasirin su iyaye a gida akan karatun yaro?
To wato subhanallah, wato a gida kyakkyawa na musulunci ana fara shi ne tun daga farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin yadda matar zaka nema in zaka yi aure.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan iyaye kuma na su mata, wato an gaya, manzon Allah ya gaya musu wanda za su aurar da su gare su.
Na'am.
Tun aka samu irin wannan tushe mai kyau, wato aka samu mijin nagari, matar ta gari, to insha Allah abin da aka haifa shi ma za a bashi tarbiyya.
Na'am.
Tarbiyya tana fara da kamar da wai bature yana cewa charity begins at home. Wato yawa, wato ma'ana ɗabi'a tana fara da gida.
To malam, me ake nufi da shi a turanci? Na'am. Eh.
To saboda haka idan ɗabi'un iyaye suka zama masu kyau, to insha Allah yara za su zama masu kyau nagari.
Na'am.
Idan suka zama munana, za su zama munana. Saboda haka idan ya zamana an samu iya uwa wataƙila tana da ilimi, kuma tana da sha'awar ilimin, to za ta rinka taimakawa ɗa. Haka uba in ya zama haka. Amma in suka zama ba haka ba, to ɗa yaro bai samu tallafa ba daga gida. Bai samu tallafa ba daga gida. To ina da wuya in dai ba Allah ne ya ba shi wato wani abu daga gare shi ba, yawwa wani taimako kawai ba, ina da wuya ya taso ya karatunsa ya kyau.
Son abun ba, eh.
Saboda haka gaskiya abin yana farawa daga gida, kuma lalle iyaye ko da ba sa yi yanzu ya zama sun yi ƙoƙarin haka.
Zai iya ma za su iya haɗa shi da wani duk da ko da cewa idan ba su iya ba su ba shi.
Yawwa, wasu iyaye kuma suna ma nemo wasu ɗin ko da ba su da ilimi.
Eh, na'am.
A ajiye yaro a gida, abin da aka yi a zo a ringa maimaitawa.
To malam, saboda lokacin namu mun fara a ƙure, ina son kalma ɗaiɗai ga malami da ɗalibi da shi almujtama.
Amma wannan sai da wadata.
Kalma ɗaiɗai.
Wato malami ya daure ya ringa yi don Allah.
Na'am.
Duk da cewa wato ga halin da ake ciki an ɗauke shi ba wani abu ba, amma in ka haka insha Allahu za ka ga asarin abin, tasirin abin a rayuwarka tun kafin ma ka mutu.
Na'am.
To wannan kenan.
Shi ɗalibi?
Kada ya ɗalibi shi kuma ya zama wato ina yin karatun nan don duniyar lahira.
Na'am.
Kada ya ɗauka don duniya kawai yake. In yi haka ya asara. Tana yiwuwa kuma bai samu duniyar ba.
Na'am. Yayi hasara gaba ɗaya.
An yi asara gaba ɗaya. Sai kuma mujtama kace ko?
To su al'umma? Na'am.
Al'umma lalle su taimaka, su zama al'umma ce wacce take taimakawa wajen bunƙasa ilimi, ba al'umma ce wacce take daƙile wato sha'anin ilimi ba. Kuma ta hanyoyi da dama ya zama na cewa ba wani abu na ɗauka hankali a cikin al'ummar wanda zai kautar da yara gaburan ainihin abubuwa na karatunsu.
To malam, mun gode sosai da wannan bayani, amma ina son kafin mu ƙarƙare a ɗan ba mutane shawara saboda cewa mun shigo cikin muna cikin watannin ashirin Dhulhijja.
Gaskiya kwanaki ƙwarai da gaske.
Sannan kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za mu je Arafa. Irin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi saboda ya samu fa'idan waɗannan kwanakin cikin minti ɗaya.
Na'am. Wato waɗannan kwanaki guda 10 mun san dai Allah ya rantsuwa da su. Wal fajr wal layalin ashir.
Walayalin ashir.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki waɗanda Allah yake so a yi masa kyakkyawan aiki a cikin su irin waɗannan kwanaki. Har ma sahabbai suka ce har ma jihadu fi sabilillahi, yaƙi fi sabilillahi, ya ce har jihadu fi sabilillahi, sai wanda ya tafi da dukiyarsa da ransa bai da komai ba shine zai fi.
Na'am.
To amma game da ranar Arfa, ita kuma akwai hususiyarta daban, wato musamman yin azumi a cikinta.
Na'am.
Azumin ranar Arfa kafara ce a shekara biyu, wadda ta wuce da kuma wadda ainihin take zuwa.
Allahu akbar. Azumin arfan nan ga wanda bai je hajji ba kenan?
Daman ƙwarai da gaske wanda yake aikin hajji ai ba shi ba zancen yi azumi saboda taimadalla madalla taimadalla.
Eh. Na'am, tamam. To malam, mun gode sosai kuma mun yi murna da wannan amsa gayyata. Kuma muna fatan masu kallon mu za su sa malam addu'a cewa zai tafiya nan da kwana 2, Allah ya kai shi gida lafiya, ya iske iyalinsa lafiya. Sannan kuma Allah ya sake dawo muna da shi so da yawa ba so ɗaya ba, ko in ce ba wannan kare zamanto shi ne ƙarshe. Da fatan kuma jama'a za a yi, yani za a fa'idantuwa, a samu fa'idan wannan kwanakin guda 10 wanda muke cikinsu yanzu, har mun ci rabin su, muna cikin kwana na 6.
Da haka kuma mu yi ƙoƙari mu azumci watan azumin ranar Arfa ga wanda ba su je haji ba. 'Yan uwa masu kallon mu, a nan shirin ya zo ƙarshen sa. Da fatan an fana da abun da aka faɗa. Allah dai abun da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladansa, kuskuren da muka yi Allah ya fi muna, daga shaidan ne. Daga nan za mu ce ku huta lafiya, ku kasance lafiya, ku kasance tare da Africa TV3 a koda wani lokaci saboda ilmantuwa da karuwa da abubuwan da ake gabatarwa. Daga nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إلهي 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 وخلاقي.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.